Lokacin da gwamnatin Saudiya ta yanke kan, ta filla kan malamin Shi'a a Saudiya Nimr an-Nimr, ta kashe shi tare da mujrimai 'yan fashi da makami da barayi da sauran, ta sa shi a cikin wannan gungun, ta yi musu hukunci ɗaya da barayi da 'yan fashi da sauran nau'o'i na masu laifi, aka wurgar da shi. To, ire-iren wayannan kuna so kuna iya nema, ba wai ba sihiri ba ne, ba ilimin gaibu ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Ku nema ku ga cewa mustaqbal me take da shi dangane da Iran, sannan kuma ku ya kamata ku gina ra'ayoyinku. Ba na son ba ku in ce muku ga yanda ya kamata, ku da kanku ku gano ya kamata ku gina ra'ayoyinku dangane da Iran da kuma ma duniya gabaki ɗaya. Akwai abubuwa da yawa da na so in shiga cikinsu, musamman bahasosi na ilimi, kaman manahij, kaman tatbiq, kaman asrana na nassi, kamar autad na Alkur'ani, kamar ramziya a cikin Alkur'ani, kamar amsal na Alkur'ani. Kun gane abin da nake da abubuwa masu yawa. Nan gaba insha Allah za mu tattauna su a hankali a hankali, tunda jalasosin suna da yawa. Yanzu kawai abu kaɗan daga nan sai mu rufe, shine alfaharin da muke yi musamman ne da su malaman da na ce su nake bi, manahij ɗinsu nake bi, kamar daga Shahidu Sadr wanda ya zo da nazariya ɗin mantakatul farag. Babban bahasi ne wannan, wanda yana buƙatar jalasosi masu yawa. Kawai zan gaya muku ne, zan shigo muku ne da fikira din. Kamar a Shahidu Sadr wanda ya zo da nazariya ɗin mantakatul farag, zuwa Ayatollah Tabatabai, Sayyid Tabatabai wanda ya zo da nazariya ɗin tafsirul Qur'an bil Qur'an, manhaj ne wannan, wanda zuwa marhala ɗin Sayyid Imam Khomeini wanda ya zo da nazariya ɗin madkhaliyatu zamani wal makan fi tahdid al-hukm shar'i. Wannan ba karaman nazariya bace, ba ƙaramin ilimi ba ne, ba ƙaramin bahasi ba ne. Kawai na gaya muku ne, wata rana insha Allah kila za mu samu dama. Wato kenan rawar da zamani da bigire suke takawa a wurin iyakance hukuncin shari'a. Wancan kuma tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, wancan kuma mantaka wadda take Allah bai hukunci a kai ba, ya bar ɗan adam ya ga hankalin shi. Kun gani kowanne ya zo yana ƙarawa ne akan na bayan shi zuwa marhala ɗin Asaidul Kamal Haidari wanda ya zo da nazariya ɗin wahdatul mafhum wa ta'addudul misdaq. Kun gane abin da nake nufi da wahdatun nas da ta'addudul misdaq, wanda akanta ake a yanzu da kuma abin da zai zo a bayan wannan. Lokacin da nake magana akan wayannan malaman, nace manhajojin su nake bi. Akwai wani ɗalibi kuma malami mai hazaka, mai dauriya, mai tatabbu'i, wanda ya ɗauki wannan magana da na faɗi, ya bi malaman, ya ce to shi bari ya bincike akan kowane daga cikin wayannan malaman, ya suka ɗauki ɗan adam, me ra'ayinsu akan mutum. Kun gane? Daga, ba zan gaya muku sunan shi ba, daga Shahidu Sadar ɗin zuwa Allama Tabatabai wanda yake ganin cewa shi mutum in izali ne bi taba ko ijtima'i ne bi taba, har ya karata akan cewa in izali ne bi taba, amma darura da bukatun shi su suke sanya shi ya zama ijtima'i. Har zuwa al'alamul mutahhari wanda ya tafi akan bahasin fitra dangane da ɗan adam, har zuwa Sayyidul Imam, da kowanne da nazariyar shi sai da ya bi yana bincike a kai, wanda wannan sa'ayi ne mashkur jiddan jiddan wanda ya bi. Amma abin da nake nufi da manhajiya da manhajoji su ne wa'annan abin da nake magana a kai. Wancan bahasin da ya ɗauka ya kamata ya zama cewa ya kawo mana shi cikin jama'a. Kun gane abin da nake nufi? Sannan za mu iya bunƙasa shi mu ma wani ittijahi Da ra'ayi da nazariya kowanne daga cikin waɗannan mutanen akan mutum, saboda mutum shine mihwar na halitta, shine halifan Allah subhanahu wata'ala a duniyar imkan. Kada in sake shiga cikin wannan fagen sosai. Kun gane abin da nake nufi? Allah ta'ala ya taimake mu. Mun gode ma Allah da ya ba mu dama har muka kawo yanzu muna yin jawabi din abin nan cikin lafiya da kuma ƙarfi, ba tare da cewa mun samu kasala ko abin da ya kama da wani. Muna godiya ga Allah ta'ala akan wannan. Sannan muna godiya ga Allah da ya baku dama ya zama cewa kun zauna kun saurara dan ba tare da kun gaji ba ko kun tashi kun tafi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.